Ƙabilar Himba daɗaɗɗiyar ƙabila ce mai ɗauke da ƙiyasin mutane 50,000 wadda ke zaune a arewacin Namibiya kusa da kogin Kunene da ke kallon kudancin Angola. Yawancin al'adun wannan ƙabila na ɗauke da mamaki da tashin hankali ga wanda bai san su ba. Mafiya ban haushi a cikin al'adunsu shi ne yadda mazaje ke miƙa wa baƙi matansu domin su kwana da su, yayin da namiji zai fito waje ya bar su su ɓata dare tare da su. Kar ku yi musu da jin cewa kasancewarku har ƙarshen wannan bidiyo zai ƙayatar da ku matuƙa. Amma kafin nan, da fatan dukkaninku kun danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Bari mu dawo. Ƙabilar Himba galibinsu manoman dabbobi ne masu gina shanu da tumakai masu nama da kitse, kuma suna ƙirga arzikinsu ne da yawan shanunsu. Sukan haɗa da noma irin na su masara, gero, alkama, kuma su ne asalin samuwar nono da naman shanu a ƙarnukan baya. Mata da maza suna sanya tufafi irin wanda ya dace da muhallinsu. Mafi yawan waɗannan tufafin an yi su ne daga fatar maraƙi da bunsuru da kuma daɗaɗɗen tufafin ganye. Matan ƙabilar Himba na da sauri da yalwar aure, inda ake aurar da 'yan matan ƙabilar da zarar sun balaga ga mazajen da iyayensu suka zaɓa ba tare da ra'ayin kansu ba. Mafiya al'adunsu sun kasance na jahilci da takaici a faɗin Afirka. Daga cikinsu akwai: mace ba ta da dama ko shawara game da hukuncin da maigidanta ya yanke a kan komai, kuma wajibi ne mace ta shiga ayyukan yau da kullum na kula da shanu da yara, yayin da maza ke tafiya farauta na tsawon lokaci. A al'adar Himba, idan magidanci ya yi baƙo a gidansa, to zai nuna tarba da jin daɗi ta hanyar ba shi maganin ƙarfi na Ukejeko Pizza Umuko, wanda matar magidancin za ta ba wa baƙon, kuma sai su kwana da ita, yayin da mijin zai kwana a wani ɗakin daban, idan babu kuma sai ya kwana a waje. Da alama wannan na rage masa kishi yayin da baƙonsa ke alaƙantuwa da matarsa. Wata tsayayyiyar al'adarsu ita ce, wanka haramun ne a ƙabilar. A maimakon haka suna yin hayaƙi da kashin shanu tare da shafa jan zabibi a fatarsu. Sun yi imanin cewa launin ja na nuni da duniya da jini. Jan itacen okra da ƙabilar Himba suka shahara da shi, ana niƙa shi a dutse, bayan haka sai a haɗa shi da ƙamshi da man shanu kaɗan. Tunawa da su a kodayaushe. Godiya da kallon wannan bidiyon har ƙarshe. Za mu ji daɗi idan kai mana like da share ga mutanenka, sannan ku danna mana alamar subscribe idan kai sabo ne a nan. Mun gode.